'Yan uwa, za mu ɗora inda Ubangiji ke gaya mana, innaman nasi'u, lalle ku sani jinkirtawa. Ziyadatun fil kufri, wani daɗi ne a cikin kafirci, yana kafirta, yana batar da waɗannan da suka kafirci. An gane? Menene nasi'u? Nasi'u shine akwai wasu watanni guda huɗu wanda Allah ya haramta a yaƙi a ciki. To su kuma Larabawa, idan watannin yaƙin ya faɗo masu daidai da watan da aka haramta a yaƙi, to kuma suna sha'awar su yaƙin, sai su ce, to wannan watan shi aka haramta mana mai yaƙi, to yanzu mun halatta ma kanmu mai yaƙi a wannan na yau, to watan gobe ko mun haramta ma kanmu shi. Kun ga sun jinkirta wannan, sun taho da wannan, bi ma'ana sun halatta abin da Allah ya haramta, sun haramta abin da Allah ya halatta. To sai Allah ya gaya mana, to innaman nasi'u, wannan jinkirin da suke yi na waɗannan watannin, su jinkirta wani abu ya zuwa wani watan, Allah ce to yudallu bihil ladina kafaru, ziyaratun fil kufri, ai yana daɗa musu kafirci ne, suna yin hukunci ba abin da Allah ya saukar ba. Yudallu bihil ladina kafaru, ai allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, yudillu, suna ɓacewa, bihi, da shi wannan abun, yuhillunahu aman, za su halatta wani watan a wannan shekaran, wa yuharrimunahu aman, a waccan shekara kuma su ce haramun ne. In a wannan watan sun yi yaƙi, an sun haramta, ba su yaƙi a wannan watan ba, to bari idan yaƙin ya kama wannan watan ke su yi, su ɗauke haramcin su mai da shi wancan watan, su ɗauko halaccin wancan watan na gaba su dawo da shi wannan, su ɗauki haramcin wannan su mai da shi na gaba. To Allah yake gaya mana, to wannan haramun ne, kuma suna halatta ma kansu abin da Allah ya haramta. Liyuwaddi'u, sun yi haka ne don su dace da abin da suke so, su halatta ma kansu wani watan, su haramta ma kansu wani watan. Iddatan ma harrama Allah, don su dace da adadin abin da Allah ya haramta musu na watanni. Suna yin haka ne don su dace da abin da Allah ya haramta ko abin da Allah ya halatta, don su daɗa akan abin da suke so akan waɗannan watannin, su halatta wani ko su haramta wani. Allah ce faihillu ma harrama Allah, sai su halatta abin da Allah ya haramta. To Allah ya ce ma harrama ko faihillu ma harrama Allah ko sai su haramta abin da Allah ya haramta. Allah ya ce zuyyina lahum su'a amalihi, ai an ƙawata musu miyagun wannan ayyuka nasu ne na haramta halal, na halatta haram. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, lalle Allah baya shiryar da mutane wanda suke kafirai. Yan uwa, duk lokacin da Allah ya ce wannan abun haramun ne, komai rashin daɗin abun ka tsaya a haramun ne, komai daɗin abun ka tsaya a haramun ne. Idan Allah ya ce halal ne, komai rashin daɗin abun ka tsaya a halal ne, ba ruwanka. Kawai ka bi manzan Allah sau da ƙafa, a zauna lafiya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allahu akbar. Ita wannan ayan da za mu karanta yanzu ta sauka ne a lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya kira mutane a ta yaƙin Tabuka. Wani yaƙi ne da aka yi shekara ta 9. Bayan an dawo, kun san jiya mun yi Hunaini ko? Daga Hunaini, daga fatahu Makka aka nihi ina? Hunaini. Daga Hunaini aka fasa kafiran nan, wasu suka tafi Da'ifa. To daga Hunaini ma sai aka nihi Da'ifa. To a shekara ta 9, daga shekara ta 9 nan sai aka nihi Tabuka. To me yasa aka je Tabuka? Za a ci yaƙi Tabuka. Tabuka, laba abin da ya faru da shi, bayan manzo Allah alaihi salatu wassalam ya dawo yaƙin nan na Da'ifa, waɗannan kafiran da suka gudu suka nihi Da'ifa, an je an gama da su. To sai labari ya isan mashi cewa lallai Hirkal ya tattara mutanen Rom da mutanen Sham su zo su yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tattara waɗannan mayaƙan don su zo su yaƙi musulunci, su yaƙi manzon Allah da sahabbai. Manzon Allah ganin haka sai yi sanarwa, ya ce to a tafi a sanar da mutane a tafi yaƙi zuwa Tabuka. Amma a ƙa'ida na musulunci, ƙa'idan manzon Allah, in za a ci yaƙi, in za a yi gabas bai gaya mutane za a yi gabas, in za a yi yamma bai cewa za a yi yamma, in za a yi duk inda za a yi ba zai faɗi ba, domin Allah ya taimake shi bi riyahun nasari, wata iska ta taimako.
Wanda idan ya ce zai ta yaƙi nan, kamin ya tafi da wata guda Allah zai kai iska da mala'iku su kace-kace da mutane. To amma me yasa ya ce mu mutane za a tafi Tabuka? To yaƙin Tabuka wani tafiya ne tsakanin shi da Madina, ya kai aƙalla wajen marhala tafiya za a samu kusan kwanakai ne da yawa. Sannan wani lokaci ne ana tsananin zafi, ga yunwa ana fama da ita, ga yanayi na rayuwa ana fama da shi, ga kuma zafi, ga ƙarancin ruwa. Sannan ya gaya masabai, to za mu tafi Tabuka. Kun ga kowa ya yi shiri, ya san ina aka nufa, Tabuka. Tabuka ba wani wuri ba ne kusa. Ana da buƙatuwar taimako wurin mutane, ana ta buƙatuwar mutane su shirya shiri na zuwa yaƙin Tabuka, domin wata tafiya ce doguwa, ga tsanani kuma na rayuwa, dole kowa ya shirya. To dalilin shirya wannan yaƙi na zuwa Tabuka, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya sanar, ya ce mutane to kowa ya kawo gudunmuwar shi dan zuwa yaƙin Tabuka. A wannan yaƙin ne sai na Usmanu radiyallahu anhu sai da ya ba da dinari 1000, dinari 1000 ya ba da, ya ba da raƙumi 300, ya ba da doki 50. Sai na Usmanu abin da ya ba da kenan. A yanzu yanzu idan kana son ka buga kuɗin da sai na Usmanu ya ba da, idan ka ɗauki dinari ka mai da ita dubu da rubu'in dinari, ka mai da shi 3,150, sai ka yi times 4, sai ka buga sau huɗu, zai baka dubu ɗari da nawa kenan? 31,500.
124,000.
31,500 sau huɗu.
122,000 ne da shida.
Dubu ɗari Da 26, sai kai times thousand, sai kai sau 1000.
da 26.
Wannan adadin kuɗin da ka samu, to su ne adadin naira a yanzu abin da sai na Usmanu ya ba da. To ya ba da miliyan 120 da wani abu, sai na Usmanu radiyallahu anhu, wanda kamin ya ba da waɗannan gudunmuwan fa shi an ce dan aljanna ne. Shi fa an ce dan aljanna ne, ya ba da wannan gudunmuwan. Wa ya ce mai dan aljanna? Annabi Muhammadu ya ba da wannan gudunmuwan. Amma kai wani mutum yanzu ya ce ma dan aljanna ne, ka ba sallah, ko ya baka aljanna ka ba kamar komai na alkhairi, wani mutum ya ce a baka aljanna ka bari. Sai na Usmanu wanda manzon Allah ya ce wa mai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Usmanu fil janna. Amma sai na Usmanu dan neman aljanna sai da ya ba da wannan miliyoyin. Bai tsaya ba, ya ba da doki 50, ya ba da raƙumi 300. Idan ka buga kuɗin waɗannan, nawa ne za a samu? Sai na Usmanu, duk da Allah wanda Allah ya ce mai shi dan aljanna ne, amma yake wannan hidimar dan neman aljanna. Amma kai wani mutum ya ce ya baka aljanna, ka bar sallah, ka kama awakin mutane kana yankawa, wai kana cewa wai menene, bare bare wai shewa Abul Fatihi. Akwai kura. Yan uwa, mu dawo mu bi koyon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu tsira. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu ma lakum.
To wannan da aka shirya wannan yaƙi, shi kuma sai na Umar abin da ya ba da a wannan lokacin, sai na Umar ya kawo rabin dukiyar shi duka, ya kawo ya ba da gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Abdurrahman bin Aufin sai da ya kawo ukiya tana da yawa, wajen 100 da wani abu ya kawo. Abbas da Talha suka kawo dukiya mai yawa don ciyar da wannan yaƙi na Gazawatul Usra, na yaƙin Tabuka. Sannan aka samu mutane da yawa suka dinga kawowa, hatta mata suka dinga kawo gudunmuwarsu, suka dinga kawo gudunmuwarsu, wata ta kawo abin wuya, wata abin hannu, wata kaza, wata kaza, duk gudunmuwa na me? Na ciyar da wannan yaƙi. Saboda haka duk lokacin da aka ce za a yi wani aiki na alkhairi, za a gina makaranta, za a gina masallaci, za a gina rijiya, za a gyara hanya, yan uwa, don Allah ya yi ƙoƙari ka shiga gida ka ce mata su kawo nasu, su ma su shiga wannan garaɓasa. Inda ai zamanin manzo Allah alaihi salatu wasalam za a yi gazawatul usra, mata sun kawo. Kun ga shi kenan, mu sanya su ciki don su samu fa'ida.
Wannan yaƙin, manzo Allah alaihi salatu wasalam an shirya za a tafi. To sai aka samu mutane da yawa wanda suka zo. Karatun zai zo mana can gaba, amma dai zan ɗan yi mana ne lokacin da muka je gaban can za mu samu wannan kisa ɗin insha Allah. Aka samu mutane da yawa suka dinga zuwa suna neman manzo Allah ya musu izini su zauna gida, kar su zo. Wannan sai zo ce, "Kai, ni fa ya Rasulullah ina da uzuri," saboda ya sa akwai wahala, tahiyya tana da wahala. Wannan ya ce, "Ya Rasulullah, ina da uzuri." Wannan ya ce, "Ya Rasulullah, ina da uzuri." Wannan ya ce, "Ya Rasulullah, ina da uzuri." Akalla akwai wasu mutane guda uku wanda ba su zo ba, sun nemi uzurin nan wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai Ka'ab bin Malik, akwai Hilal bin Umayya, akwai Murarah bin Rabi, akwai Abu Haisama. Waɗannan mutanen guda huɗu su ne zaka ji an ci can gaba, wa ala salasatil ladina Kullifu.
kullifu.
To za mu ji waɗannan guda uku. Wannan Abu Haisaman shi manzo Allah ya isa, ya lokacin da ya isa Tabuka, wannan Abu Haisaman ya dawo gida a Madina ya zauna. Matan shi sun share ɗaki, ga ruwa mai sanyi, ga abinci mai daɗi, ga shi sun yi wanka sun zo gaban shi sun zauna. An kawo abinci, ya kalle su, ya kalle abinci, ya ji inuwar da ke ciki, ga ɗakin shi, ce, "Kai jama'a, yanzu ga abinci mai daɗi, ga ruwa mai sanyi, ga inuwa mai sanyi, ga shi kun gyara man ɗaki, ga mata na masu kyau, ga manzon Allah a rana yana yaƙi, ni ina nan gida." Ya ce, "Abincin nan ba zan ci shi ba, ɗakin kowa ba zan shiga, ku shirya man yaƙi, zan bi manzon Allah alaihi salatu." Lokacin da ya je sai tadda manzon Allah ya isa Tabuka ya sauka. Shi Abu Haisama ya tadda manzon Allah a Tabuka. Lokacin da za a tafi, akwai Abdullahi bin Ubayy ya nemi wasu mutane duk sun sille, shugaban munafikan nan. Za ku ji yadda suka roƙa a yi masu addu'a. Ƙarshe dai waɗannan bayan an isa Tabuka, kamin a isa Tabuka, manzo Allah ke ce muku, idan kun je Tabuka za ku tadda wani ruwa ɗan kaɗan yana ɗigowa ɗiris ɗiris ɗiris, ku dakata kar ku taɓa sai na zo. Da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya je tadda ruwan kaɗan yake ɗigowa, kowa kuma kishi ya dame shi, saboda kishi raƙumi ake yankawa amma ruwan da ke cikin tumbin shi a sha. Saboda yunwa mutum biyu su raba dabino ɗaya su ci. Ɗan uwa da Allah, a musulunci yanzu ai tuwon tishe muke ci. Na'am, tuwon tishe muke ci. Manzo Allah ce da ya je tadda aka ce to ga ruwan an zo inda yake, manzo Allah ya ɗibi ruwan haka ya hura ma ruwan, kawai sai ga ruwa yana fita kaman kan famfo ta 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 ta. Manzo Allah ya ce, "Ya Mu'azu, in dalat bikal hayatu an tara ma hahuna mamlu'an bil bustani ko bil basati, ya Mu'azu," au kama kala, "Ya Mu'azu, idan rayuwarka," ce Mu'azu bin Jabal, "ya Mu'azu, idan rayuwarka ta yi tsawo zaka ga nan wurin ya ci kada gona kai ana noman rani." Yanzu Tabuka abin da yake faruwa wurin nan yanzu haka ya zama lambu, inda wannan ruwan ke ɗiɗɗigowa. Manzo Allah ya watsa mai ruwa, ruwan ya ƙaru ya zama kamar famfo yana zuba. Na yanzu wannan shine Tabuka a taƙaice ko? To yanzu za mu tafi. Na.
Ya ayyuhal ladina amanu.
To shine sai Allah ya ce, to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, malakum, me ya same ku na, me ya same ku, idza qila lakum, idan aka ce muku, infiru fi sabilillah, ku fito dan ɗaukaka zuwa wurin yaƙi dan ɗauka addinin Allah, asaqaltum, kuke nan noƙewa a cikin gida, ba ku san hitowa. Ai ku kalla wasu sun hitowa ko? Na'am, saboda zafi ko da wahala. To me yasa ake ce muku ku fito kuke kin fitowa? Asaqaltum, kuke kin fitowa. Na'am.
Ila al-ard.
Ilal ardi, ya zuwa ƙasar da aka ce ku je. Ardaitum bil hayati dunya, yanzu kun yadda da rayuwar duniya ne, ku zauna ku shantake, ba za ku yaƙi ba na ɗaukar addinin Allah, min al akhirati, sama da lahira. Allah ce fa ma mata'ul hayatid dunya, ai ba komai ba ne jin daɗin duniya, fil akhirati, a sha'anin lahira, illa qalilun, face ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne, ɗan ɗigun Nana ne. Idan ka ɗauki rayuwar duniya, ka ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, da zai mutu ya shiga aljanna, a ce mai ka ji daɗi a duniya, zai ce e, daɗin da ya ji a duniya bai wuce ka sa yatsa haka ba, ka dangwali yatsa ka ji ɗan daɗin haka, ɗan daɗin da ya ji kenan, bai ma kai haka. Dubin na lahira ya fi na duniya. Haka mutumin da ya ci baƙar wahala a duniya, Ya ci baƙar wahala a duniya, da zai je lahira a sa shi wuta, a ce mai wayya wahala da ka sha a duniya, zai ce ko ɗigon yatsa bai ɗanɗana ba irin kamar ta dawo ta lahira. Yan uwa, idan ka ga Allah ya yi maka arziki, ya yi maka komai ragadan komai, to an baka ne ɗanɗana ka ji. Da zaƙi? E, da zaƙi. Ka ji da zaƙi? E. Lahiya da daɗi? E. Mulki da daɗi? E. Dukiya da daɗi, komi da daɗi, kaza da daɗi, da daɗi. To a gaya maka ɗanɗano ne mai daɗin da ya fi wannan daɗi yana gaba, shine aljanna. Idan aka jarabce ka a duniya da wani abu mara daɗi, rashin lahiya ne ko rashin wani abu ne a tare da kai, wata damuwa ne ta dame ka, to a gaya maka ɗanɗana da daɗi kai ko ba daɗi. To idan baka bi Allah ba, akwai rashin daɗin da ya fi wannan rashin daɗi. Idan mulki ne Allah ya baka, kake riƙe da mulkin, kake jin daɗi, kake yadda kake so, to an baka, kana jin daɗi? Eh, kana jin daɗi. To ka ji tsoron Allah, gaba akwai mulkin da ya fi wannan mulkin daɗi. Domin ai Allah ya ce wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kai mai sauraron Alkur'ani, da za ka ga irin ni'imar da Allah ya yi ma ɗan aljanna, ka ga mulkin da Allah ya yi ma ɗan aljanna, kai da ka ga mulki da ni'ima babu irinta a duniya. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamar shi. Yan uwa, kuma ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata mu'amala ɗinmu da mutane, mu zauna lafiya, mu bar mutane lafiya, mu te lahira lafiya. Domin zamanka da mutane, duk abin da kake yi shaida za su yi a kanka da irin ayyukan da kake karayu a cikin mutanen. Yasa manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa da za a ce mutum ya mutu, yace idza halartumul janaiza faqulu khairan fa innal mala'ikata yu'minun. Da za a ce maku wane ya rasu, to duk abin da yake yi na alkhairi ku faɗi alkhairin ne, domin a lokacin akwai mala'iku da ke ɗaukar result na wannan mutumin. Da an zo nan an ce mana wane ya rasu, to abinda mutane za su zo, mala'iku za a turo su ɗauka, me za mu ce game da wane? A wane mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki, ya zauna lafiya da kowa, mutumin kirki, ai akwai kaza, akwai kaza, za su yi ta ɗauka. Ka san ba yadda za a yi ka gama duniya da nagode. Amma da izinin Allah, da za a zo a tadda mutum 100 a ce ka mutu, mutum 70 su ce kai mutumin kirki ne, mutum 30 su ce kai ba na kirki ba ne. Da Allah ko ƙuri'a aka yi ka ci ƙuri'a mutum 70 a 100, ai ka ci. To Allah zai kalli waɗannan mutane ce to ga al'ummar da ka baro baya a bayanka, ka ji abin da ka rayu, mutanen da ka rayu a cikinsu, ka ji shaidar da suka bada a kanka cewa kai mutumin kirki ne, saboda haka na yi amfani da shaidar su zan maka gafara. To ‘yan uwa, don Allah kowa sai ya duba yanzu, da Allah zai mani ajali ko yi maka ajali, in tafi lahira ko ka tafi lahira, wai mutanen gidanku da mutanen anguwarku da mutanen layinku da mutanen danginku me za su ce a kanka? Ka sani. Na'am, kowa ya san yadda yake zaune da al'umma. In kana zaune da su lafiya, ka sani. In kana zaluntar su, ka sani. In kana ha'intar su, ka sani. To idan ka tashi ka tai lahira, waɗannan mutanen ne su za ka bari, waɗanda kake kyautata mu wannan su za ka bari, ko wanda kake zaluntar nan su za ka bari, kuma su za su yi magana a kanka, su za su ba da shaida a kanka. Ashe kenan wajibi ni da ku, duk inda ka samu kanka, to ka ji tsoron Allah, ka sani Allah yana nan yana jiran ka, yana jira na. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata yana jiran ka, yana jira na. Wata aya ya cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Duk lafazin da mutum ya faɗi ko ka aikata, to ka sani kana da mala'iku da ke ɗaukan shi su yi giredi su rubuta su ajiye maka.
Su ajiye mani. Allah kai mana gafara. Shi kuma la yadillu rabbi wala yansa. Ubangiji baya mantuwa ya ɗora laifin wani, kai aiki ya ɗora ma aikin wani, a'a, baya yi. Ko kuma ya manta bai rubuta maka ba, baya yi. Allah kai mana gafara. Na'am.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Ubangiji ce illa tanfiru, idan ba ku fita ba, kun ga ana gaya wa mutanen da aka jagoransu, aka kira su, aka ce su tafi zuwa yaƙin Tabuka ko? To Ubangiji ce illa tanfiru, idan ko ba ku fita ba zuwa wannan yaƙin da ake kiran ku, ba ku fita, menene Allah ce zai masu? Yu'azibukum, Allah zai muku azaba, azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman gairakum, sannan Allah ya canza wasu mutanen banda ku, ya kauda ku, ya kawo wasu wanda za su yi ma Allah biyayya. Wala tadruhu, kar ku yadda ku cuci Allah ko ku cuci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shay'an, da wani abu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan wannan. Allah mai iko ne ya tafiyar da ku ya kawo wasu. Allah mai iko ne ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Ubangiji ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to faqad nasarahu Allah. Allah ya taimaki manzon Allah alaihi salatu wassalam. Iz
إذ أخرجه الذين كفروا.
Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafiran nan suka fitar da manzon Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya taimake shi. Lokacin da ya fito zai ta hijira da Sayyidina Bakar radiyallahu anhu, Sayyidina Bakar ya ce ya Rasulullahi, bayan sun shiga kogo suna ciki, sun zo suna neman su da Suraka sun taho ana neman Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar da manzo Allah suna cikin kogo, sun zo fa kan kogon, da suka leƙa kogon suka tadda ai ƙarƙashin wannan kogon kai ba kowa a cikin wannan kogon, inda da wani a ciki, ga hakuciya ma ta yi, ga gizo-gizo ma yi saƙa. Shine mai malam yake cewa zannal hamama wa zannal ankabuti ala, suka tsammani kuciya ne da girgi da gizo-gizo ya yi sheƙa gizo, misali kuciya ne ta shiga cikin kogon, ga sha ta shiga kogon ta yi sheƙa, ga gizo-gizo ya yana rami. An yanzu a iya shiga rami, a shiga wannan ramin, sannan a tadda kuciya da gizo sun yi shiga na in dai ka zo ka tadda ga kwai da kuciya a bakin kogon, ga kuma gizo-gizo, kai ka san rabon da a shiga wannan wurin ai. To suna ciki kuma yanzu suka shiga. Waye ba su wannan kariyar? Allah. In ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimake shi lokacin da ya fito su biyu suka shiga wannan kogon. Sai na Bakar ya ce ya Rasulullahi, da wani ɗaya daga cikinsu zai ɗago, zai sunkuyo da kanshi daga doki ya kallo ƙasa, zai gan mu. Ce a'a, inna Allaha la tahzan. Haka ne mun zo wurin ku.
ثاني إذ هما في الغار.
Eh, lokacin da suke cikin wannan kogon, in zai kule da sahibi, lokacin da yake gaya ma ɗan uwan shi shine Abubakar, wa qala, ya ce lahu rana qadamal mushriki law nazara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana. Ya Rasulullah, da wani zai dubo ƙasa da diddigen shi da ya gan mu. Allah ce la tahzan ya Bakar, kakai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wanda yake tare da Allah akwai wanda ya sai cutar da shi? Inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wa anzalallahu sakinatuhu, Allah sai ya saukar da natsuwar shi alaihi. Malamai, shi malamin littafi yake cewa ga Annabi Muhammad, kila an ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saukar da natsuwar su ce ala Abubakar, shi manzo Allah yana da natsuwar shi, ya san ba za a gansu ba, shi sai na baka ne tunanin za a gansu. To da Allah da manzo Allah ya ce inna Allah ma'ana, sai Allah saukar masa sai na baka da natsuwar, ya gane cewa fa ba ma za a gansu ba. Wa ayyadahu.
وأيده بجنود
Wa ayyadahu, sai Allah ya taimake karfafi manzo Allah alaihi salatu wasalam bi junudin, da wata iriyar runduna, Lam tarawha, su ba su ganta ba, mala'iku ne kuma a cikin wannan kogon. Waje ala kalimatin lazina kafaru, Allah ya sanya kalmar ta wannan ta kafirai, ita ne ta shirki, sufula, ta zama ta yi ƙasa a rinjaye ta. Wa kalimatillah, kalmar Allah ita ne kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyal uliya, ita ce madaukakiya, ita ce za ta bayyana har abada. Wallahu azizu, Allah mabuwayi ne fi mulki, a cikin mulkinsa.
Allahu azizun hakim.
Wallahu azizun hakim, lalle Allah mabuwaye ne fi mulki, a cikin mulkinsa. Hakimun, mai hikima. Na'am.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar. Ubangiji ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fita. Lokacin da aka ce ku fita yaƙin nan, kuna jin ba ku da wani nauyi a tare da ku, wa thiqalan, kuna da wani nauyi ne, kuna cikin nishadi ko ba ku da nishadi, ku fita kawai. Kuna da wadata ko ba ku da wadata, kawai ku fita. Wajahidu bi amwalikum, ku tafi yaƙi da dukiyoyinku. Dallan kuka kalla farkon kamin a tai yaƙin, me aka fara amfani da shi? Dukiya. Wajahidu bi amwalikum, ku yaƙi da dukiyoyinku. Sannan ne wa anfusikum, da kawunan ku, fi sabilillah, dan ɗaukaka addinin Allah. Zalikum khairul lakum, yin haka shine fi zama alkhairi a wurinku, in kuntum ta'lamuna, in kun san haka. Na'am.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Allahu akbar. Ubangiji yake gaya masu cewa law kana ardan qariban, da a ce wata, law kana ardan qariban, da a ce wani kayan kuɗi ne ko wani tarkacen duniya ne ko wata ganima ne aka san za a je a samo nan da nan, da sun fito. Wa safaran qasidan, da wata tafiya ce yar gajeruwa, da sun fito. Allah ce walakin ba'udat alaihim shuqqa, ai wannan tsawon tafiyan da ganin wannan wahalar da ake fama da ita yasa suka yi nesa da fitowa. Allah ce to idan ka dawo, wa sai halifu na billahi, za su riƙa maka rantsuwa da Allah, idza raja'atum ilaihi, lokacin da ka dawo da kuka, su ce lawis da ana, da mun samu daman fitowa, la kharajana ma'akum, da mun fito tare da ku ya Rasulullah, ya Rasulullah, wallahi ba mu samu daman fitowa ba ne, ai kaza kaza, ba mu samu. Irin din mutum yana kare kanshi, za su riƙa maka irin wannan rantsuwa. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, za su riƙa halakar da kawunansu da wannan rantsuwar ta ƙarya. Wallahu ya alamu innahum lakazibun, lalle Allah ya san su ƙarya suke, ƙarya suke. Domin akwai wani daga cikin su wanda yake cewa shi abin da yake hana shi ya fita, ya san bai da haƙurin mata, in ya je ya ga irin matan Banu Asfar, shi ba zai iya haƙuri ba, zai iya samun matsala. Kaga duk irin wannan wani magana ce ta ƙarya wadda ba ita ba ne. Na'am.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allahu akbar. Idan kuka kalli Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, idan yayi wani aiki, Allah zai kalli aikin da manzo Allah ya yi, amma kamin yi magana akan shi sai ya ce Allah ya yahe maka. Ku kalli waɗannan mutanen da suka dinga zuwa, ya Rasulullah ina da uzuri kaza, ya Rasulullah ina da uzuri kaza, ya ce je ka, ya Rasulullah ina da uzuri kaza, ya ce je ka, ya ina da uzuri kaza, ya ce je ka. To Allah sai ce afallahu anka ya Rasulullah, Allah ya yahe maka. To lima abinta lahu, amma me yasa kai masa izini? Ku kalla kamin a ce mai lima abinta lahu afallahu anka, me yasa kai masa izini Allah ya yahe maka, sai da aka ce Allah ya yahe maka, me yasa kai kaza? Mun kalle da abin yau, Allah ya yahe mai, sannan aka tambaye aka ce to me yasa yi kaza? Kazan da yayi Allah ya yahe mai, to me yasa yi kaza? Lima abinta lahum, me yasa kai musu izini? Hatta ya tabayyana kallazina sadaqu, har waɗannan da suka tabbatar da alƙawarin wannan uzurin nasu na gaskiya ne ya bayyana cewa wata alamal kazibina, sannan ka tabbatar da cewa waɗannan maƙaryata ne. Mai yasa ba kai haka ba? Aka sanar da waɗannan su gaskiya suka faɗi, ka sanar da waɗannan cewa ƙarya suka yi. Ai da aka dawo waɗannan mutane ukun sun zo, amma dai za mu bar maganarsu sai mun je, domin akwai inda aya ta yi maganarsu.
Su Ka'ab bin Malik da Hilal bin Umayya da wannan Murara. Na.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Allahu akbar. Ubangiji ce la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Lalle waɗannan da suke neman izinin ka su ki fita wurin wannan yaƙin ba su yi imani da Allah ba da ranar tashin alkiyama. An yujahidu, ba za su yaƙi ba. Menene ba za su yaƙi don ɗaukaka a dukiyoyinsu ba da kawunansu don ɗaukaka addinin Allah? Abin da ya sa ba su yi imani ba da Allah da ranar tashi alkiyama, kuma ba za su yaƙi da dukiyarsu ba da kawunansu don ɗaukaka addinin Allah. Allah ce wallahu alimun bil muttaqin, lalle Allah shine masanin wanda suke jin tsoron shi. A taqwa hakuna, tsoron Allah yana zuci. Yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah baya kallon tsawonka ko gajartarka ko garinku ko ƙabilarka ko farinka ko baƙinka ko waye kai, Allah baya kallo, zuciya Allah yake kallo. Inna akramakum indallahi ataqakum, wanda yafi girma a wurin Allah wanda yafi jin tsoron Allah. Ba kai mana gafara. Na'am.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Na'am. A can waccan ayan Allah ce la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba sa neman izinin ka a ce su zauna ba su yaƙi da dukiyarsu ba da kawunansu. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah shine mafi sani da wanda ya jin tsoron shi. Allah ce inna ma yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, lalle masu neman izinin naka za su zauna su ki zuwa yaƙi su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba da ranar tashin alkiyama. Wartabat qulubuhum, zuciyarsu ta yi shakka a cikin sha'anin addinin Allah. Fahum, su kam ya taraddaduna fi raibihim, suna kai da komowa a wajen kokwantansu, har yanzu dai ba su tsaya sun yadda Allah ke yin komai ba. Na'am.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Allahu akbar. Ubangiji walau aradul khuruja, da a ce waɗannan mutanen da suka zo suka ce maka su suna da wani uzuri kaza, suna da uzuri kaza, ba su da kaza, ba su da kaza, yasa ba su biyo ka wannan yaƙin ba. Allah ya ce walau aradul khuruja, da a ce sun yi niyyar fitowa yaƙin tare da kai, la'addu lahu uddatan, da sun tattala abin da ya kamata su tattala na yaki. Walakin sai dai Allah kariha in bi asahum, Allah ya ki su zabura su taho su yi. Fasabbadahum, sai Allah ya sanya musu kasala. Wakila, sai aka ce masu uqudu ma alqa'idina, to ku zauna tare da masu zama. Su waye masu zama za a ce yaƙi a ba su a gida? Da mata da yara da irin mutanen nan masu irin mashasharan nan nan ya dan yi suku suku, kaga wannan ai ba zai je yaƙi ba ko zamna, to su zauna gida. Uqudu ma alqa'idin, su zauna tare da irin wannan masu zama. Na'am.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Allahu akbar. Ubangiji ce law kharaju, da a ce waɗannan mutanen dai sun fito tare da ku, ma zadukum illa khabalan, ba za su daɗa muku komai ba ku muminai, sai dai barna kawai a cikin ku. Waɗannan munafikan da suka zazzauna gida suka ƙi zuwa yaƙin nan, to da sun shigo cikin musulmin, Allah ce kuma za su da musulmi komai ba sai dai barna, domin za su riƙa haɗa wata fitina ne a tafiya. Ma zadukum illa khabalan, ba za su da muku komai ba sai dai kawai barna, inda za su riƙa kaskantar da mumine. Wa da auda'u ilalakum, da sun riƙa shiga tsakaninku da annamimanci, su riƙa haɗa fitina a tsakaninku. Yabbunakum, suna neman maku fitina a tsakaninku, inda za su jefa gaba a tsakaninku. Wa fikum, sannan a cikin ku kuma sama'una lahum, akwai masu saurari abin da suke faɗi ba. Da su waɗannan munafikan sun yi magana, akwai wasu a cikin ku suna iya jin magana da za su faɗi. To kuma da sun shigo, da a ce sun shigo ku sun yi magana, me za su yi? Kun ga za su iya tawa rigima ciki. Allah ce to wallahu alimun bizalimi, Allah shine masani da wanda ke zalunci, kuma zai saka mai da zaluncin da yi. Na'am.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Uban ya ce laqad ibtagu, lallai haƙiƙan sun taɓa neman maka ai fitina, min qabul, kamin wannan fitinar ta faru a Madina, su jawo waɗannan mayaƙan su gudu, Abdullahi bin Ubayy ya koma da wasu munafikan da waɗanda suka zazzauna a gida. Ai an taɓa neman maka irin wannan fitinar. Wa qallabu lakal umura, suka yi ima wani tunani yadda za su shirya ma makirci su rusa addininka. Allah bai ba su dama ba. A Madinan ma sun shirya, Allah bai ba da dama ba. Hatta ja alhaqqu, har gaskiya ta zo, taimako ya zo. Wa zahara amrullahi, al'amarin Allah ya bayyana, shine addinin Allah. Wa hum karihuna, suna kin haka. Na'am.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allahu akbar. Wannan yana daga cikin shine jaddu wa jaddu Jiddu bin Qais. Shi wannan mutumin ya ce manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya Rasulullahi, ka ganni nan ni banda haƙuri wurin mata. Idan na ga matan Banu Asfar, kai, ba zan iya haƙuri ba. Ya Rasulullahi, kakka bai man izini kan ta yaƙin nan. Kun ji shi abin da yake magana. To sai Allah yake gaya mana cewa to wa minhum, daga cikin waɗannan mutanen, man ya kula, akwai wanda yake cewa ke izalli ko ya Rasulullah, kai mani izini in zauna gida kai in je, wala taftini, kada in fitinu idan na ga matan nan. Allah ce ala, ku saurara, fil fitinati saqadu, shi ku ya fada cikin fitina.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Na'am. Ubangiji ce in tusibka hasanatun, idan kyakkyawa ya same ka, kuka yi nasara, kuka samu ganima, tasu'uhum, sai su ran su ya riƙa ɓaci, su waɗannan munafikan. Waɗannan ba su zo ba, da an ce yaƙi ya karye su ta munna, kai gara da bamu je ba, ai mun san dama za a yi haka, sai su ta murna. Wa in tusibka musibatun, idan wata musiba ta same ka kuma, tsanani kenan, sai su ta dariya. Ya ƙulu, sai su ce kada a kazana amrana, ai shi kenan, kaga lamarin nan namu da muka riƙa muka fasa zuwa yaƙin nan ya taimake mu, da mun je da yaya. Min qabul, tun gabanin wannan, ai mun wannan musiba, ai mun ji tsoro, mun kiyaye. Wa yatawallau, su juya, wa hum farihuna, suna masu jin daɗi da abin da ya same ka na muni. Idan ganima kuma ta same ka, zo suna cewa to ai Rasulullah, ai muna tare da ku fa, ai ka san mu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Na'am.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu akbar. Allah yana gaya manzo Allah alaihi salatu wassalam da mutanen duniya, idan alkhairi ya samu manzan Allah da ganima, sai makiya su riƙa bakin ciki. Idan mummunan abu ya samu manzan Allah alaihi salatu wassalam, sai su riƙa yin murna. Sai Allah ya ce to kul, ka gaya masu, lan yusibana, lan Allah ya kawo. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, har abada ba wani abu da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana zai same mu. Lan aka kawo, lan yusibana, ba wani abu da ya isa ya same mu na makirci a duniya sai abin da Allah ya kaddara zai same ka. Ashe kenan wa ma asabaka lam yakun liyukhti'uka, duk abin da kaga ya same ka dama har abada ba zai kuskure ka ba, sai ya same ka. Wa ma akhda'aka lam yakun liyusibuka, duk abin da kaga ya kuskure ka dama Allah bai kaddara zai same ka ba. To sai me? Duk abin da kaga ya same ka dama tun halan fil azal ya Allah ya kaddara zai yi. Duk abin da kaga bai same ka ba, dama Allah ya kaddara ba zai same ka ba. Da Allah babu natsuwa nan? Na ga yan uwa, inda za mu ƙara natsuwa. Mani dan adam yakan yi wata marhala uku a cikin mahaifa, a cikin mahaifiyar uwa. Lokacin da aka ɗiga mani nutfatan, zai zama 40 yawman, alqatan zai zama 40 yawman, mulgatan zai zama 40 yawman. 40 sau uku zai baka 120. Duk lokacin da aka ɗiga mani a cikin mahaifan mata, Wannan maniyin zai zama kwana 40 yana maniyi. Daga kwana 40 zai koma jini, zuwa kwana 80 ya zama jini. Daga kwana 80 zai koma, zai rikide ya fara koma tsoka. Lokacin da ya ƙara 40 uku, 120 ya zama wata tsoka. Daga ran da ɗan adam ya kwana 120, ran nan Allah zai turo mala'ika. Haka aka yi mani, haka aka yi maka, haka aka yi maki, haka aka yi ma kowa. Allah zai turo mala'ika ya zo a ce, to, ka rubuta arzikin wannan mutumin, da abin da zai sha, da abin da zai ci, da suturar shi, da inda zai yi gida, da gidan nashi, da matar nashi, da inda zai ji, da inda zai zauna, da inda zai rayu, da inda zai mutu, da sana'ar da zai yi, da abin da zai sa ya mutu, da ran da zai mutu, da inda za a rishe shi, duk ran aka rubuta. Idan noma kai ka samu, to a ran nan aka rubuta abin da za ka samu a wannan shekarar, sai na baɗi kuma yana nan an rubuta. Bana da za ka yi ƙoƙari ka shuka abin da zai yi buhu 30, to kuma Allah ya ƙaddara ma buhu 20 za ka samu, to sai a samu wata matsala. In shinkafa ce ta ɗanyi shehi, ba za ka wuce ba ka kasa wannan mai infiraji, ba ka kasa isa rabonka, ba ka ƙetare arzikinka, sai agogonka a dawo da shi na buhu 20. Amma fa Allah ba kuma zai baka a banza ba. Wannan goman da kai asara, Allah sai ya rubuta maka lada. In ta ɗauro ka je lahira ma, sai ka tada wani katon gida aljanna. Ya Allah, wannan gidan wace ka manta ka yi shinkafa ta yi shehi lokacin da aka zo ana fyaɗe, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dalilin haka ne Allah na baka gida aljanna, te aljanna. Zai ce, ya Allah, da ba shinkafar da na yi a duniya duk shehi. Allah ya riga ya gama komai. Ya isa ishara, ka je wani gari, wata unguwa ko wani layi, sai ka tada wani fuloti gashi nan, ya kamata a ce an gina shi, wallahi sai a ki gina shi. Sai ka ga wannan ya siya ya saida ma wannan, wannan ya siya ya saida ma wannan, wannan ya siya ya saida ma wannan, sai wani mutum mai shi ake jira, ko dai bai taso ya zo garin ba, ko ba a haihe shi ba ya samu kuɗi, sai an haihe shi ya samu kuɗi ya zo ya sai fulotin, sai ya gida, sai a ce wai wane ne gidan? Wallahi Allah ne ya tsare mai fulotin. Tunda aka zo aka rubuta yana wannan kwana 120, aka ce fulotin nashi ne. Yanzu a nan wurinmu in akwai wani mai fuloti a Dubai zai gina shi, wallahi yana can an tsare. In akwai wani mai fuloti a Amerika zai gina, yana can Allah ya tsare, ba mai gina shi sai ya ji. Kila ma ba a haihe shi ba, ballantana fara karatu, ballantana kai wannan level din, ana tsare da shi, ba mai gina shi. Haka in wata mata ne zaka aura, sai a ce ta ɗanyi saiɓi, bata samu mijin aure da wuri ba. A'a, wai kai ne baka zo ba. Ai ta magana, wance bata samu miji ba, wanda bata samu miji ba, sannan sai a ce kwaɗan wance ta samu miji. Dama duk waɗannan mazajen da ke tare da ita ba mijinta ba ne, kila yana wajen Katsina, sai ya zo nan tukunna, makaranta ko karatu ko sana'a ya ganta, sannan ya aure ta. Sauran duka ba matarsu ba ne, an rubuta matar shi. Haka sana'ar da mutum da zai yi, abin da kaga mutum ya dama an riga an kaddara shi zai yi shi. Wai da Allah, in ka ganka da shi, wayanka ne? In ka ganka baka da shi, rashin wayanka ne? Wai wa ke yi shi, waye ke rashin yin shi? To dukkan mu ɗauki lamarin mu fawwara ma Allah. Sannan kuma duk inda ka samu kanka, to ka sani fa Allah, in dai kai mumini ne, Allah ba zai kunyata ka ba. In dai kai mumini ne, Allah ba zai kunyata ka ba. In dai kai kana da imani, Allah ba zai kunyata ka ba duk inda ka samu kanka. Sai ka ce talauci, ai ba kanka ɗaya aka fara talauci ba. Na'am. Sai ka ce rashin lahiya, ai ba kanka ɗaya aka fara rashin lahiya ba. Ina Annabi Ayub? Akwai mai rashin lahiyar da ya kai nashi, wanda ko ina nashi tsutsa yake yi? Ya bar Allah? Bai bar shi ba. Bai sha ba? Ya sha. Saboda haka in wata jarabta ne za ka yi, an jarabci waɗanda suka fi ka. Kawai babban abin da ya kamata kawai kai imani da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, Allah ya riga ya gama komai. Hatta wannan zaman da muke yau, Allah ya kaddara mu wannan zaman ni da ku. Ya ishe ka ishara, za ka sa a girka wani abinci, ka ce yau abinci kaza nake son ayi a gidana. Sai an kusa gama abincin ko an gama, sai a ce za ka yi tafiya yanzu, wata tafiya ta kama ka, abincin bai ciwu. Sai ka je can kuma wanda aka girka ba ka kai ka ci shi. To dama ba naka ba ne. Ko Kuma sai an maka ɗinki, ka zo ka gwada, ka ce wallahi rigar nan ba ta man ba, ka ba da ita, dama ba taka bace. Mai ita zai sata. Wai dan Allah akwai wanda ya sai maka shi wani abu? To mu bar lamarin mu wurin Allah kawai. Iya abin da zaka iya yi ka kai linta, karatunmu na jiya. In sana'a kake, ka buɗe shago, ka so kayan shagon kasa, ka nemo kujera ka zauna gehe, to ka zo linta. Sauran riƙe sama ka bar mu mai rikewa ya riƙe. Kawo fa kawo kwastoma, yin ciniki a samu riba na waye?
Na Allah ne.
Ka isa ka jawo kwastoma dole ka riko shi ka ce sai ya zo saye? Ka isa ka ba kanka riba? Iyaka in noma kake, ka huɗa, ka dasa, ka nome, ka gyara, yayi ƴaƴa ko yayi tsada, ko a samu kuɗi ko a rasa kuɗi, baka isa da wannan ba. Ka yi iya inda ka je, ka je linta, sai ka bin ma Allah sauran. Da kuma za ka yi bai ƴaƴan ba, wannan rashin ƴaƴan da bai yi ba, ko yayi ruɓan, tun da muka kawo mafi yawan noman mu ne, yayi ruɓan ko yayi ƴaƴan ko ya ƙi yin ƴaƴan, ko ta ƙanƙara ta zo ta lalata shi, kai Allah ba zai kunyata wannan asarar da kai ba. Musamman ka yadda daga Allah, ai Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus was samara wa bashiris sabirin. Kama an tambaye Allah su waye, ya ce alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk na jarabce su da wata musiba suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Waɗannan mutanen suna da wata iriyar gafara daga ubangijinsu, wa rahama, suna da wata iriyar rahama, wa ulaika humul muhtaduna, suna da wani irin shiriya wanda Allah kaɗai ya san irin shi. Idan ka rasa wani abu guda ɗaya, wallahi sai Allah ya baka abu uku: ga gafara, ga rahama, ga shiriya. Wai da Allah ya baka da arzikin duniya da ya baka gafara, wanne yafi? Da Allah ya baka da arzikin duniya da ya baka rahama, wanne yafi? Da Allah ya baka da arzikin duniya baka shiriya, wanne yafi? To wallahi hatta kaya, hatta shaukata yushakuha, hatta kaya tsido wannan, in ka taka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah sai ya baka abu uku nan: sai ya baka gafara, ya baka rahama, ya baka shiriya. To da Allah yanzu wani abu ya same ka wurin wani mai rauhani, wai zai duba maka, zai cire ma rariyar hannu, zai cire ma kaza, ba wanda ya isa ya cire maka wani abu. Allah ya riga ya gama komai. Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Yan uwa, mu ɗauki lamarin mu babban ma Allah. Arziki na Allah ne, rashi na Allah ne. In Allah ya ga dama za ka yi, za ka yi. In Allah bai ci ba za ka yi ba. Duk duniya ba wanda ya saka sa ka yi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wa maulana.
Wa maulana, Allah shine majibincin lamarin mu.
Wa ala
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lallai mu'minai ga Allah ya kamata su dogara. Na'am.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allahu akbar. Uban ya ce kul hal tarabbasuna, shin wai kuna jiran mu ne wani abu ya auka mana? Ba wani abu da kuke jira ya auka mana illa ihida mene husnaini, sai ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. Duk abin da kuke jiran ya auka mana, to ba wani abu kuke jira ya auka mana ba sai dai ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. Ko dai mu ta yaƙi mu yi nasara mu samu ganima mu dawo da alkhairi, ko mu yi shahada mu ce aljanna. Wanne ne ba kyau?
Babu.
Na?
Babu.
An je yaƙi an yi nasara an samu ganima, ai an samu abin da ake so. To an kashe sun ce aljanna, an samu me?
An samu abin da ake so.
An samu abin da yake so. Ba wani abu da kuke jira ya auka mana sai dai kyakkyawa guda biyu. Wani hannu wani hannu tarabbasu bikum, mu ko muna jiran mu ko muna sauraron muku, an yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya kama ku da wata azaba daga Allah, aw bi aidina, ko kuma azabar ta zo ta hanyar kawunan mu, mu kama ku mu karkashe. Fatarabbasu, ku je ku jira abin da kuke jiran ya same mu. Mu kuma inna ma akum mutarabbisuna, mu kuma muna nan muna jira ku ko abin da zai same ku, ko dai mu kashe ku ko ku to ku tai lahira ku haɗu da azabar Allah. Na'am.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Na'am. Ubangiji yake gaya mana mene?
قل أنفقوا.
Qul anfiqu, Allah ce ka gaya mutanen duniya ku ciyar ɗau'an, kuna jin daɗin ciyarwa, Aw karhan, ko ku a matse kuke, dole aka matsa ku ku ciyar, ku dai ciyar. Kuna so ba ku so ku ciyar. Lan ya taqabbala minkum ma anfaqtumuhu. Ku sani abinda kuka ciyar ɗin nan, kuna so ko ba kwa so, Allah ba zai karɓe shi ba. Mai yasa? Innakum kuntum qauman fasiqina, ku mutane ne fasikai, kun fita daga cikin umarnin Allah. Saboda haka duk abin da kuka yi Allah ba zai amsa ba. Na lokaci ko? To alhamdulillah, za mu kwana kan me? Sumuni ko?
Na'am.
To alhamdulillah, sumuni ko?
Eh.
To alhamdulillah, za mu tsaya na abinda mun faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda mun kuskure Allah ka yafe mana dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuskuren da muka samu, yan uwa, a matsayin mu na lana, wanda ya ji kuskuren mu, muna roƙo da Allah a yi mana addu'a, Allah ya yafe mana. Allah ka yafe mana, kai mana gafara laifukan mu. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya shirya musu.